Duk duniya babu addinin za ka samu yayi wannan bayani sai addinin Musulunci. Ba za ka taɓa samun wani mutum da ya tsara matakai na taimaka ma bayin Allah kamar manzon Allah ba. Ba ka taɓa samu ba. Kafirai sun sani, amma ba za su taɓa fitowa su nuna ba, saboda in sun nuna jama'a za su gane alkhairin musulunci. Saboda haka ba za a faɗa ba, sai a za a ce maka ai an hana bauta a duniya. Sai ka ce to wa ya fara hanawa a tarihi? Wa ya fara hana bauta a tarihi? Wanda yana daga cikin ni'imomin da manzon Allah ya kawo ma duniya muta'addida. Ni'imomin suna da yawa, ni'imomin suna da yawa. Ibnu Usaymin sai ya ce ka lura da karantarwar Annabi Muhammad lokacin da manzon Allah ya zo ta inda zai hana bautar da ɗan adam, sai ya mai da sababin samun bawa guda biyu ne kadai. Ya za a yi ka samu bawa? Hanya biyu ne. Na ɗaya, alkufur, ta hanyar yaƙi. An yi yaƙi da kafirai ba da musulmi ba, saboda idan aka yi yaƙi da musulmi aka kama wani a matsayin fursuna, ba bawa ba ne. Musulmi baya taɓa zama bawa, wanda shi ne ƙa'idar musulunci. Idan aka yi yaƙi da kafirai aka kama fursunoni, da wannan fursunan bawa ne. Wannan ita ce hanya mafi girma wanda musulunci ya tabbatar da ana iya samun bawa. Sai ce na biyu fa, annataju min imra'atin raqiqa, mace ce baiwa ta haifi ɗa, amma kuma ɗan nan da ta haifa ba da mai gidanta ba, saboda idan ta haihu da mai gidanta wannan ɗan ba bawa ba ne. Amma idan tana auren wani bawa ko tana auren wani mai ‘yanci, idan ta haifi ɗa to wannan ɗan bawa ne. Waɗannan su ne kaɗai hanyoyi guda biyu waɗanda ake samun bayi a musulunci. Abinda manzon Allah ya faɗa, idan ka bautar da wani ba ta hanyoyin nan guda biyu ba, a ranar tashin kiyama Allah da kansa da shi ne za ka yi rigima, in ji manzon Allah. Allah da kansa, ba za ma ka yi rigima da wanda ka bautar ɗin ba, Allah da kansa da shi za a yi rigima, don me ka bautar da mutumin da yake da ‘yanci. Hanyoyin nan guda biyu su ne kaɗai za ka samu bawa. Kaga tsarin da manzon Allah ya zo da shi, ya ƙuntata hanyar samun bayi, sai dai hanyoyi guda biyu kaɗai. Shi ne Ibn Usaimin ya ce li'anna shari'a lahu tatallu'un wa tashawwufun ila tahrir, saboda Allah da ya tsara Islam yana son mutane su samu yanci, saboda haka sai Allah ya kuntata hanyar samun bayi, sai dai hanyoyi guda biyu kadai. ولهذا وإنما كثرت أسباب الإتك دون أسباب الرق. Saboda haka a nan kaga hanyar samun bayi guda biyu ne, daga ta hanyar yaƙi a samu fursuna kafiri, to sai kuma idan baiwa ta haifi ɗa, idan wannan baiwan tana auren wani ko da ba bawa ba ne, ko da ba bawa ba ne, saboda ɗa yana bin uwarsa ne. Amma in banda hanyoyi biyun nan, babu wata hanya da musulunci ya halatta samun bawa. To amma idan ka zo hanyoyin rabuwa da bawa fa, Ibn Usaymin ya ce ja'ala lahu asbaban kasira, sai Allah ya kawo hanyoyin rabuwa da bayi da yawa, hanyoyin samun bawa guda biyu, amma hanyoyin rabuwa da bayi fa wajen guda bakwai. Me yake nuna maka? Allah yana son jama'a su daina bautar da ‘yan adam ‘yan uwansu. Saboda haka sai Allah ya kawo hanyoyi guda bakwai waɗanda ne za a rabu da bawa, amma hanyar samun bawan guda biyu kaɗai, babu ƙari. To hanya ta farko ita ce Ibn Hajar ya kawo mana hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitarwa a ‘yantar da bayin. Yanzu kamar a ce ne kana zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah yana bayani, wanda ya ‘yantar da bawa, Allah zai ‘yantar da kowace gabansa daga shiga wuta. Me kake gani? Wallahi inda kana zamanin manzon Allah, in kana da bawa a guji zaka ‘yanta wannan bawa. Haka ake ta ‘yanta bayi a zamanin manzon Allah, saboda kowa yana kwaɗayin ya kuɓuta daga wuta ya shiga aljanna. Kuma ka sani idan aka barka da ayyukanka kawai, Wallahi ba za su kai ka aljanna ba. Allah ya bar mu da ayyukanmu, wallahi ba su isa mu shiga aljanna ba. Wani aikin ma bayan kayi da kyau, kai da kanka daga baya za ka ɓata shi. Gashi kayi shi da kyau, babu garanti wannan aikin zuwa mutunka ba ka lalata abinka ba. To amma sai ga wata hanyar gara basa wanda kaga ba wahala ka sha ba, illa kawai ka ce ka yanta bawa. Shi na Ibnu Usaymin ya ce to yanda ake yanta bawa din ba wani abu ne mai wuya ba, bi an yaqula sayyidu li raqiqihi anta hurrun. Idan mai bawa ya ce kai kana da yanci, wato kamar da Hausa ka ce na yanta ka, sara hurran, shikenan wannan bawan ya zama mai yanci. A zamanin yanzu kai zaka ga wani abu ne wanda yake mai sauƙi, amma a zamanin da wanda duniyar gaba ɗayanta yanda kaga ana wahalar da dabba haka ake wahalar da 'yan adam. ‘Yantar da bawa wani abu ne mai girman gaske. Shi ne ce to a musulunci yanda ake ‘yantar da bawa shine ka faɗa da baki na ‘yantar da kai, au unsa bi lafzin yadullu ala zalika. Kuma ‘yantar da bayin nan ba dole sai da larabci ba. Ibn Usaymin ya ce bi ayyi lugatin kanat, da kowane harshe, da Hausa na ‘yantar da kai, shikenan bawan ya samu ‘yanci. Fa innahu yakunu hina idan hurran bil qawli, ta dalilin maganarka ya samu yanci. Kamar yadda ka sani ana sakin aure da harshe, haka nan ake yantar da bawa da harshe, kuma kamar yadda ake kulla auren ma da harshe. Fa bil qawli yakunu tahrir aidan, don haka yasa ta maganar mutum yake yantar da bayinsa, kuma bayan maganar ma ta aikinka kana yantar da bayi, ba dole sai ta maganar ka ba. Wa zalika bit tamsil bil abd idza massala fa innahu yu'tiq alai, kama yakunu bi an yaqta'a tarafan min atrafihi. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya tabbatar da hanya guda wanda kai in kayi zaka samu lada. Idan ka ce ma bawa na yanta ka, an gama. To akwai hanyar da kuma bawan zai samu yanci ba sai ka faɗa da bakinka ba. A sunnar Manzon Allah, kaga wata hanya da manzon Allah ya fito da ita na bawa ya samu yanci. Idan ka share bawan ka da mari, magana ta ƙare, ya samu yanci. Idan ka dake shi ko ka ji rauni, to babu magana, bawan automatically ya samu yanci. Kaga shi yasa rayuwar bayi a daular musulunci ta bambanta da rayuwar bayi a ƙasashen kafirai. A ƙasashen kafirai ba wulaƙancin da ba a yi ma bayi, wanda ya zama ana dandakar bawa ma yanda ka san ana dandakar dabba. Saboda haka za a dandake shi sai a jefa shi a gida ya ga mata daka, yana musu surfe, saboda dama an san bayi da gaba, bayi da sha'awa. Duk wannan sharrin kafirai suna yi. Amma a musulunci idan ka mari bawa, to kafaranka shine ya samu yanci. Babu abin da za ka yi ka samu tsira saboda ka yi ma bawa rauni, bi an ya qata'a tarafan min atrafihi, ko ka ji masa rauni a wani gefen jikinsa, wa au an mula min anamilihi, ko da farcensa ne ka yanke ya zama jini na fita, yani shay'an min uznihi, ko ka kama kunnensa da fulaya kai mai rauni, wanda duk kafirai suna yi, a huda kunnan bawa, a huda bakin bawa, ba abin da ba a yi. Amma a musulunci da kayi haka, to wannan bawan ya samu yanci. Wa ma ashbaha zalika. Saboda haka in mutum ya karanta tsarin da musulunci ya zo da shi game da bauta, yanda tsarin ya taho a musulunci, wallahi zaka gane babu shakka abin da Allah ya faɗa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan manzon Allah wallahi rahama ne ga duniya gaba ɗayanta. Salawatullahi wa salamu alai.